Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato lokaci yayi da 'yan Nijar ya kamata su gano da cewa wane ne suke son ƙasar Nijar, wane ne suke son ƙasar Nijar ta samu matsala. Na farko, na ga waɗansu mutane sun hito suna wasu magunguna, har suna kawan manta harin da aka kai wajen Ikinewat, wajen yankin Tiliya cikin jihar Tawa. Suna nuna shi da kasawa CNSP. To 'yan Nijar, abin da ya sani yi wannan bidiyo saboda ni a son in sha hankalinmu na mu duka. Na farko, akwai mutanen da déjà kamar yara ne ga 'yan siyasa, tsohin 'yan siyasa, waɗanda mu wannan mun sa alƙilarsu da ada. Akwai mutanen da kuma sun hito an fara soyayyar ƙasa tare da su. Sai suka ga wata manufar da suke son a biya musu ba a biya san musu ita ba. Sai suka komo suna nuna hushi, suna nuna ba sa son ƙasar Nijar. Abin da nake son nake kira ga 'yan uwana 'yan Nijar baki ɗaya shine, wallahi, mu san da cewa ƙasar Nijar ƙin nan ƙasa ce wadda muke da haƙƙi bisa gare ta, kuma ƙasa ce wadda yau ɗan Nijar, in mutum na da tunani, in mutum bai da mantuwa, zauwa wannan shugabanni ayi nationaliser abubuwa da dama. Sannan korar Turawa ma da aka yi cikin ƙasar mu babban abu ne wanda ɗan Nijar ya kamata ka bar mancewa da shi. Harin da an kai Tiliya ba kasa gwamnati ba ce ba, kuma ba kasa sojojinmu ce ba. Ku sani da cewa ɗaruruwan sojoji ne suka tsere suka bar ƙasar Nijar. Ɗaruruwan 'yan siyasa ne suka tsere suka kira mu ƙasarmu Nijar shirin. Sannan kuma suna da partenaires, suna da 'yan uwa, abokai, mutanen da suke mu'amala da su. Su suke ƙarfafa wannan ta'addanci. Kuma ku sani 'yan Nijar, duk wanda aka yin ta'addanci ya zo ya yaɗa, ya ɗauki wannan hoto ya yaɗa ta'addancin da an ka yi. To in kuna neman ɗan ta'adda, wannan shine ɗan ta'adda. Nijar ƙasa ce guda, kuma ƙasa ce wadda an ka zaka domin a kawo ci gaba cikin ƙasar Nijar. Waɗansu sun hito sun nuna su yanzu ko in kula, suna ganin sun hito ayi ta harakar labusannu tare da su, sun hito ayi ta harakar ceton ƙasa tare da su, amma kash, saboda wata manufarsu ta kansu, ba manufar ƙasar Nijar ba, yanzu sun hito sun nuna su ba sa son Nijar ma. Su da sun kai ta zagin Bazoum wancan lokaci, muna ganin su saman Facebook duka, mun yi ta fafata da su. Mun yi ta fafata, sun yi ta zagin Bazoum wancan lokaci. Yau wai su ne suka nuno suna cewa su Bazoum suke so. Kenan shine aka ce munafiki. Allah ya yi gaskiya. Manzon Allah ya yi gaskiya. Munafiki shine ƙasan ƙarƙashin wuta. Yau waɗannan mutane da suke ta minahici, suke hito suna nuna cewa soja ya kasa, suke hito suna nunawa irin su Mai Dalili da sauransu waɗanda suke ta yaɗa ɓanna. Ku sani da cewa ranar gobe alƙiyama Allah zai tada ku. Kuma ku sani shi iko, idan mutum na son shi tarwatsa iko, zai san yadda za shi ta financer 'yan ta'adda, shi ta sa ai ta'addanci dan a hito a ce wannan mulki ya kasa. To insha Allah ba za ku ci nasara ba in Allah ya yarda. Kuma Nijar ƙasarmu ce, ƙasa ce wadda muna nan ana ta addu'a, kuma insha Allah Allah zai ka ci gaba, kuma ci gaba ana ta samu ne. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar, shugaban ƙasar mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya kare shi, ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ina so da Allah ya partager bidiyon ga, ayi like. Bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Ina son kuma don Allah mutum ya saurari bidiyon ga har ƙarshen shi. Alhamdulillah, kun san duk lokaci muna cewa ayi justice, ayi justice, ayi shari'a. Sai yan uwa saura suna ta ganin laihinmu, suna ganin cewa Kamar muna da matsala da wasu ne, muna cewa sai an kama wani, sai an kama wani. To ina so in fahimta shi cewa ba shi ɗai ne justice. Shari'a ba wai sai a kama wani ɗaya ba ne shari'a, a'a, ba haka ba ne. Alhamdulillah, kamar yadda muka jin bayanai ga bakin waɗanda ba su samu na ƙarya, bayanai waɗanda muka jin suna hitowa ga bakunansu, waɗanda ma ba magoya bayan sojojin ba ne. Suna nuna mana cewa wannan recruitment da aka na ana yi yanzu cikin jihohi duka gaba ɗaya ta sabbin sojoji da aka na ana ɗauka. Suka nuna mana da cewa ba a taɓa yin adalci ba, ba a taɓa yin recruitment wanda aka yi transparency irin wannan ba. To kaga wannan ɗin shi ma justice ne. Da haka ƴan uwa ku gane, justice ba wai sai an kama wani ba ne, wannan ɗin justice ne. Babban makami a cikin gwamnati, babban makami wanda ya hi bindiga zama makami shine justice. Justice ita ce babban makami ga tahiyar gwamnati. In akwai justice to komi da dai ne. Dan in akwai justice ɗin laihin abba kai balle a kama ka. In dai akwai justice ko in ana shari'a tsakani da Allah ana daɗewa, ban ce ba alaihi duka duka ba, amma dai laihin zai ragewa sosai. To wannan ɗin justice ne, saboda muna ji mutane da yawa duka jihohi da yawa muna saurare, muna jin abubuwan da suke faɗi, suna cewa wannan recruitment ɗin an daɗe tun sai ni kunci marabin da a ce an yi recruitment wanda aka yi ta transparency kamar irin wannan. To kaga wannan justice ce mai kyau, saboda sun sani menene a yi adalci, ɗan talaka ya san matsayin shi, ɗan talaka yana da shi ɗan mai kuɗi wurin suka ta nema abu duka su zan ɗaya. Justice ta biyu, kamar yadda muka samu wasu labarai na cewa gwamnan jihar Tawa da shi da merkin Tawa da an sabke su. Kaga wannan ɗin shi ma justice ne. Makasudin wannan attack da aka yi na Tiliya, aka ganin kamar akwai sassakaci su, saboda matsayin shi na soja akwai abubuwan da adadi a ce ya bi wannan hanyoyin bai bi ba. To kaga ire-iren wa'anga abubuwan su ma justice ne, su ne justice cikakka. Saboda an ce abu gigawa mai rai ji tsoro, soja ne, kowa sani soja ne. To in aka ga inda aka ce ba ko bai yi laifi ba, aka ce an ga sassakacin ka ga abu kaza, aka sabke ka aka sa wani, nan ma an yi justice mai kyau. Saboda waɗansu akwai civil waɗanda ke tare da gwamnatoci suna riƙe da makamai iri-iri, waɗanda suka saba aiki tare da 'yan siyasa. Kaga kenan an bugi gawa mai rai ji tsoro, su ma yanzu za su sanin cewa har ka gawa ba ta wasa ba ce. Kenan yanzu abin da za mu gaya mutane, wallahi tallahi kowa kowa in an ka baka matsayi, wallahi ka tsakai tsakani da Allah. Dan wallahi wannan gwamnatin ba sani ba sabo ne. Idan aka baka ba kai da kyau ba, wallahi za a sauke ka a sa wani wanda aka tsammanin zai yi adalci. Da haka muke kwatanta mu yan uwa, idan ka ga mutum yayi, ka binciki ma'ana abin da yake nihi, kar ka ɗauki cewa da mutum ya ce kaza ga abin da yake nihi, ba haka ba ne. Fahimta kowane ɗan adam da tashi fahimta. Kun ga wa'anga abubuwan da na gai duka justice ce. To muna kira ga gwamnatocin Nijar har yanzu, kuma muna kira gare su, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba su izinin yin adalci. Kuma muna so a ce nan gaba duk wata ma'aikata za a ɗauka ma'aikata a ce an yi adalci irin hakan ga, an bi ire-iren waɗannan hanyoyi, kar a raba ɗan mai kuɗi da ɗan talaka. Idan ana haka, wallahi tallahi in Allah Ubangiji ya yarda, za a ci gaba da ƴan ƙasa za su ci gaba da roƙa muku Allah, ƴan ƙasa za su ci gaba da ba da goyon bayan su 100%. Saboda ko ƙaƙa muke muna neman, ko yanzu hajji bi muna neman goyon bayan ƴan ƙasa, saboda mun gani abun ya rabu biyu, akwai turawa baƙaƙe da horare sun ka haɗe wuri guda suna yaƙa wannan gwamnatin. To saboda haka mu kuma muka ce duk abin da gwamnatin nan ta yi mai kyau, insha Allah za mu yi tawa mu gaya mutane. Idan wanda kuma bai da kyau, in muka gani za mu iya kwatanta nan wuri kaza ya kamata a ce an gyara kaza, babu iya ba su umarni. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Ina fatan kuna lafiya. Wani abu da na gani ɗazu shi yasa nake so in ɗan raba shi da ƴan uwan matasa. Wato rashin lura a tuƙi yana kawo rashin rayuwa ƙwarai da gaske. Yana lalata rayuwar matasa ƙwarai da gaske. Ka ɗauki misali mutumin da ya take da shekara 30, shekara 25, shekara 18, yana ga wani ƙazamin tuƙi ya zaka ya karya ƙafansa ko ya kakkarye gaba ɗaya. Sai ya zamanto zai iya yin shekara 60 a rayuwa. Amma kai ka zaka duk ka tunguntar da kanka, ka mai da kanka gurgu. A ta yaya za ka yi waɗannan shekaru? Ka tsaya ka yi tunani, tahiyar mai tsawo ce.
Ko baka ta kai bidiyo ba, na ƙi in to in yi bidiyo, amma wallahi har da Allah ta za da an kama gwamnan na ji daɗi wallahi 100% na ji daɗi, na yi murna sosai shi tsari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan wayan jama'a mu gaisuwar mutane na musulunci da fatan kun ranar Talata lafiya. Surtu yanki na Tawa nan cikin garin Tawa, Adarawa, wanga bidiyo namu ne. Saboda mai sanar wace za mu sanar da ku Colonel Major Hassan Tawa yanzu ba gwamnan jihar Tawa bane, an canza shi, an kawo Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, yanzu shine gwamnan jihar na Tawa, shine gubernar Tawa. To, yanzu ne kamata yi mu roƙon Allah. Allah ya sa kai ya yi ko kusa kusa da hali irin wancan, shi ya kamata mu. Kuma na san akwai ɗan cirko da ɗan mirkin zan zata misa to farko baka ta ga bidiyo ba, na ƙi yin to yi bidiyo, amma wallahi har da Allah ta za da an kama gwamnan na ji daɗi wallahi 100% na ji daɗi, na yi murna sosai, shi sa na fito ma zan yi bidiyo kin, wallahi na ji daɗi saboda mi talaka na kuka da shi wancan da ta fi bismillah sun zaman farlan bala addu'ar za mu yi Allah ya sa yanzu ne aka mana gwamnan wanda ya kwamtsa mana aiki, abinda aka ce ma aiki, wanda ko da abu ga faruwa da abu ya faru ya yi labari ya gashi tsaye da wurin, kuma ya zan mai sauran kukan talakawansa. Eh, ba wanda za ku zo wurin shi na ku ce babu ruwanku da shi ba, wannan ku shi ku ba kuwa bane wurin shi, saboda mun ai ba ɗaya ba biyu aka gama. Dole ɗan Tawa ya sani mun ba wai labari na zan bashi ba, a'a, sai dai in maimaita abubuwan suka faru ma. To Allah sa wannan gwamnan da an ka yanzu, Colonel Suleiman Ahmadu Musa, Allah ya sa ya fi wancan so dubu so miliyan, so dubu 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 so miliyan, Allah sa shi so dubu dubu so miliyan. Dole ɗan Tawa ya san dalilin na cewa haka nan, wanda ɗaya yankin jihar Tawa ya san dalilin na cewa haka nan. Eh, kuma Allah ya sa wannan da aka yi, wannan juyin da an ka yi, an ka ɗauke Hassan Tawa an ka wannan, Allah ya sa shine alheri da gare mu Adarawa, Allah ya sa shine ga Nijar ma gaba ɗaya gari. Dan gubernar yana cikin tayin semester shi ma. Eh, shine addu'ar mu. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.